Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ka haɗa ringtone da bidiyo. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ka haɗa ringtone da bidiyo. To abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store kamar nan, gashi nan Play Store na shiga. Ina shiga Play Store yanzu haka, sai na zo, kun ga haka, na shiga cikin Play Store, sai na zo gurin searching ɗin nan, sai na rubuta VYNG. Kun ga haka, sai ka danna searching. Kana danna searching, kun ga rating ɗinsa gashi nan, mutum 56,000 ne suka yi reviewing ɗinsa, mutum miliyan 10 abin da ya sama suna amfani da shi. Ɗan shekara 3 ne zai fara download, zai fara aiki da shi. To sai mu zo sai mu danna install a kai. Kun ga mun danna install. Wannan bidiyon da an kira ka, zaka ga bidiyo yana shigowa, yana nuna maka akan wayarka. A maimakon misali ka ga ba komai, sai ka ga bidiyo ya zama ringtone ɗinka. Kuma kowane bidiyo za ka iya masa wannan abin. Yanzu gashi na yana downloading, 14 MB ne, bai karasa ba, amma yanzu zai karasa. Yawwa, 57% ya kusa. Yawwa, gashi ya gama downloading, yana installing. Sai mu zo sai mu danna open nan gurin, sai mu zo mu buɗe shi. Ana buɗe shi zai maka haka. Abin da zai fara tambayar ka, ga wani guri da aka rubuta "Get started" a nan ƙasa, sai ka zo sai ka danna akan "Get started" ɗin nan. Kana dannawa, kun ga haka, sai ka danna. Ina dannawa, abin da zai ce maka, kun ga ba register da za ka yi, kawai cewa suke yi kai login da Gmail ɗinka, ko kuma idan kana da Facebook, ka yi amfani da Facebook ɗinka da yake kan wayarka. To ni yanzu bari in ce bari zan yi aiki da Gmail ɗina, bari in saka Gmail. Ga na saka Gmail. Daga zarar ka saka Gmail, sai ka ɗan jira ɗan wani ɗan lokuta. Yau kun gani haka, zai tambaye ka wani Gmail kake so ka saka, ka zaɓa. To bari in saka wannan, gashi nan a sama. Zan kulle Gmail ɗina. Abin da sa na kulle, ba na so mutane su gani. Na zaɓi guda ɗaya daga cikin Gmail ɗina. Kai ma zai nuno ma ka zaɓa. Kun ga haka, nan gurin za ka gan shi. Idan ka kunna nan, za ka iya ganin sa a kashe, a kashe duka. Sai ka zo za ka gansa a haka. Wani idan ka kunna, za ka gansa a haka a kashe, nan ya kasu. Sai ka kunna shi. Nan ma general permission, sai ka zo sai ka kunna a nan. Kaga kana danna na biyun zai ce ma allow. Ku gani, za ku ga zai kunnu. Kun ga duka biyun sun kullu. Kun gani? Kun ga duka biyun kowanne ya kunna a cikinsu, ya yi blue. Sai ka zo sai ka danna continue a ƙasan nan, nan gurin gashi nan. Nan da ka zo ka danna continue a kai, gashi mun danna continue. To kana yi, sai ka saka lambar wayarka wadda ake kiranka da ita, wadda ka san ita kawai ake kiranka ta kan wayar taka. Sai ka danna 0. Bari sakatawa 81. Za ga na rufe lamba saboda bana so wasu su ganin min ita. Kun ga haka, na rubuta lamba ta, sai in danna next. Kana danna next, za su ce za su kira ka, za su yi confirming bayan sakan 30. Gashi nan, nan gurin sakan din gashi nan yana reading nan gurin. Kun ga? Sai mu jira sai ya kai sakan 10, sai ya kai sakan har ɗaya ya gama. Amma yawanci bai cika yi ba idan ya kai sakan 10, sai dai su ce maka za su turo maka text. Sai ka zaɓi option ɗin text. Bar ku gani. Kun ga haka, zai ce mana an gama, ya yi sakan 30 ɗin bai turo ba. Kun gani me? "Let's try." Kun ga me ce? Gashi nan, nan gurin "We couldn't verify you." Nan gurin gashi nan haka, "We couldn't verify your number with call." Sai a ce maka to me option na biyu? Shine wannan, gashi nan option na biyu shine zaka zo verify with SMS. Za su turo sako cikin layinka, kamar yadda zaka buɗe Google sai su turo ma sako. Kaga na danna akan nan. To mu jira mu gani, za ku ga sako zai shigo kan wayata. Layin yana kan wannan wayar. Kun ga ya shigo, aka ce 3792, gashi nan a sama na gano shi. Kun ga haka, sai ka zo sai ka danna verify. Kun ga me? Success.
Ina sama success ɗin na, kun gani, set incoming ringing tone, ma'ana kiran idan za a kira ka zai shigo, idan kira zai shigo maka, wani bidiyo kake so yi. Yanzu bari mu samu bidiyo a cikin bidiyoyi na ku gani. Yanzu bari in yo ƙasa, wani in yo ƙasa. Misali ga wannan bidiyo ne. Sai ka zaɓi bidiyon da kake so. Kun ga wannan bidiyo ne, kun ga na abin wannan dina, na zaɓi wannan. To amma idan na zaɓe shi, kun gani, nan za ka zo sai ka danna choose a nan gurin. Bari za ku ga me zan yi. Ina dannawa, kun ga zai tambaye ka daga ina kake so. Nan gurin gashi nan zan rage shi ne tunda ba na son gurin. Akwai gurin da zan ce na fi so ya fara. Kun ga daga nan, sai in ce to daga nan nake so, daga nan. Ku duba hannuna nan, kun ga nan trim kenan. Kun gani, ina rage shi, gashi nan na rage. Sai in ce daga nan zuwa nan shi ma nake so yi. Kun gani na rage. Wannan abin za ku kula da su, wannan hannayen su ne na ragewar, wannan ma shi ne na ragewar. To daga ka zo ka da rage, kun ga yanzu na rage, can bayan duk babu su. Daga nan iya nan bidiyo na zai tashi, daga kan nan haka nan abin da ya zo nan, iyaka nan zai fara, saboda na rarrage na yanke. Sai ka zo sai ka danna nan gurin, sai ka danna trim a nan ƙasa, gashi nan trim. Kana dannawa zai yanke ma, zai yanke. Kun ga me? Gashi nan ya yanke, ya ce incoming video ringing tone set. Kun gani, kira set yayi. Aka ce set your outgoing call, ma'ana idan zaka kira mutum kuma kira na waje wanda zaka kira, ya kake so shi ma ya kasance? Misali ka ɗau wayar ka sai zaka kira wani, to sai ya dinka nuna ma bidiyon shi ma. Misali haka, kun gani, sai yanzu in danna next. Kun ga na danna next. When you call your friend with, idan ka kira abokinka da wannan, amma duk kawai wuce nan gurin, ba matsala ba ne ba ma, next kawai duka. Kun ga choose, shi ma sai ka zo ka zaɓi wani bidiyon. Misali shi kuma barin canja, barin ɗauki wannan, ga wani shi ma haka. Sai yanzu in danna choose kamar yadda na yi na ɗazu, shi ma sai yanzu in rage. Kun ga haka, na rage, sai in danna. Kun ga haka. Wannan shi kuma idan wani yana amfani da irin application ɗin ka kira shi, shi ma irin wannan kiran zai gani. Kawai ka zo nan gurin sai ka danna skip a nan gurin. Kun gana, sai ka danna skip. Sauran bayanan idan ka zauna za ka fahimci wasu abubuwan, tunda ba mu lokacin da za mu ce komai sai mun fahimtar da kowa. Kun ga skip, amma abubuwan da suka zama dole su muke nuna muku. Kun gani, checking your friend on buying, wanda suke amfani da wannan abun. Kun ga ka gama, kawai sai ka yi minimizing, ka kulle, ka ƙyale shi. To yanzu bari in ɗauki wata waya sai in gwada kiran wannan wayar tawa, ku gani ya zai yi. Za ku ga me nake nufi. Bari za ku gani. Kun gani, bari zan kira wannan wayar da nake aikin nan. Na ɗauki wata waya na kira. Kun gani? Kun gani? In za ka
Shi amfanin saka two factor authentication akan Facebook ba komai ba ne, wani tsaro ne da zaka ƙara wa Facebook ɗinka.
Yauwa, kun gani, na riga na yi shi. Kowa na san ya fahimci me na yi yanzu. Kun ga da na kira sai bidiyo ya shigo da ringing tone da bidiyo na yana motsi. Ku gani, wannan bidiyon da na saka ma a ringing tone ban sake shi ba, amma dai na dan yi bayani ne da shi don kowa ya fahimci abubuwan. Yanzu kowa ya gane abin da ake nufi. Da ka zo za ka yi dialing haka ma, kun ga haka, normal za ka yi abubuwanka. Kun gani wannan abun, kun ga nan, idan ka zo nan, gashi nan, nan gurin dialing ɗin nan, za ku ga ya sa ma nan aka ce "The phone isn't using your default app, please default." Wannan ka kyala nan gurin, kar ka canja shi. Idan ka canja zai iya baka matsala, ko da an kira ka bidiyon ka ba zai shigo ba. Kun gane? Amma kuma za ka iya saita shi, saboda idan ka yi dialing za ka kira wani, shine zai nuna ma bidiyo. Amma yanzu dai a haka kawai, in dai komai zai yiwu a haka, kawai ka bar shi a haka. Da ka kira za ka ga kan cewa ai ya ƙara nuna ma bidiyon nan naka da aka yi. Bari yanzu barin ƙara nuna muku ku gani dai, kowa ya ƙara tabbatarwa. Kun gani na
Darasinmu ne yau zan nuna muku yadda ake saita Authentication akan Facebook.
Kun gani?
Shi amfanin saka two factor authentication.
To jama'a, da fatan kun fahimci abin da na koyar. Wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Sannan muna fatan ku subscribe channel ɗinmu, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yanda shirye-shiryenmu ba za su dinga wuce ku ba. Na gode.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Wuraren da muka yi kuskure kuma ku gafarce mu.
Sannan kuma muna fatan za ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa.